أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya da jinjinawa da komawa da tawakkali da tuba da neman gafara sun tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya ba mu damar haɗuwa a wannan majalisi mai albarka, wannan makaranta mai albarka, makarantar Zaidu bin Thabit radiyallahu anhu, wanda a wannan mahaɗa tamu ta alkhairi game da tattaunawa ga abin da ya shafi sha'anin addinin Musulunci, wanda hukumar wannan makaranta, Allah ya saka mata da alkhairi, ta shirya a wannan wato ainihin makaranta mai albarka za a dinga gudanarwa domin amfaninmu mu malamai da kuma ɗalibai gaba ɗaya. Wanda a yau maudu'in da aka zaɓa mun zan yi magana a kansa shine wani maudu'i wanda yake min ahammil mawdu'at fi shari'a al-islamiyya, yana daga cikin mafiya muhimmancin abubuwan da za a tattauna a kansu a shari'ar Musulunci, wanda ita kanta shari'ar Musuluncin ma gaba ɗaya tana gudana ta ƙarƙashin wato ainihin amfani da wannan maudu'in da za mu tattauna a kansa, wanda shine zuhudu. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan yi bayani akan abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hore a wannan wato ainihin lokaci wanda yake gajere, wanda za mu tattauna abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara za mu faɗa. Kalmar zuhudu daga zahida yazhadu, yani zuhudan. Zuhudu shine mutum wato ainihin tarkun ragfati fi ma la yanfa'u fi dar al-akhirah. Wannan shine mutum ya bar kwaɗayi ga abin da ba zai amfane shi ba a lahira. Wannan shine ta'arifi da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya fara gabatarwa game da zuhud, shine tarkun ragbati fi ma la yanfa'u fi dar al-akhirah, barin kwaɗayi cikin abin da ba zai amfanar da mutum a lahira ba. Wannan shine kalmar zuhud. Duk abin da ka hanga ka hango cewa wannan abun ba zai amfane ka a lahira ba, to kakan iya ƙyale wannan abun ka fuskanci abin da zai amfanar da kai a lahira. Wannan shine zuhud. Da haka sai ya zamanto wayanda abubuwan da suke mubahat la yusta'anu biha ala ta'ati Allah azza wa jalla, wajen biyayyar Allah Tabaraka wa ta'ala ba za a yi amfani da su ba, ko ba za su agaza ba, saboda haka sai mutum ya bar su ko da abin ya halatta. Amma zuhudu baya nufin mutum ya dinga saka kaya ya gaggu, ya dinga yawo wato kansa budu-budu ba aski, ya je shi ya cikin kogo ya wata da watanni bai fito ba, bakinsa gaja-gaja, ko asuwaki baya yi, sannan kuma ka samu wato duk gashi nan dai haka wato a cikin ƙazanta, mutawassikhan. Wannan ba shi yake nuna zuhudu ba, an gane ko? Idan ka ji an ce zuhudu shine wato Allah Tabaraka wa Ta'ala ya baka duniya a hannunka amma bata dame ka a zuciyarka ba. Mutum ya samu duniya gata a hannunsa, a'taka Allahu yani ad-dunya fi yadik wa laysat fi qalbik. Allah ya baka duniya a hannunka gata amma bata cikin zuciyarka. Wannan shine a ma'anar da wasu malaman suka fassara, musamman Hassanul Basri radiyallahu anhu, cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya baka duniya a hannu amma kuma a zuciyarka ba ta cikin zuciyarka. So da dama za ka samu wasu mutanen Allah ya ba su tarin dukiya, musamman wani za ka samu yana da motocin hawa, yana da sutura, yana da gidaje manya-manya, kuma yana saka shaddoji, yana sa kaya masu kyau, yana sa turare mai tsada, kuma gashi zahidi.
Gashi kuma mai zuhudu, wannan yana iya yiwuwa. Ga duniyar a hannunsa, amma a zuciyarsa bata dame shi ba. Kamar cikin magabata akwai Sufyan ibn Sa'id al-Thawri, cikin manya-manyan wato ainihin malamai. A malami ne, gashi Allah madaukakin sarki ya bashi zuhudu, Allah ya bashi gudun duniya, Allah ya bashi kau da kai ga duk abin da ba zai amfani shi a lahirarsa ba. To amma kuma ga tarin dukiya da Allah ya masa, ga tarin dukiya da Allah ya masa. Wata rana aka tambaye shi cewa ga wannan dukiyar da Allah madaukakin sarki ya baka, sannan kuma ga zuhudin da kake da shi, yaya kenan? Sufyanu Sauri sai ke cewa hatta la yani yatamandala bin al-muluk, har kada wato ainihin sarakuna su rinjaye mu wajen su samu mu kauce daga addinin mu domin ansar abin da za su dinga ba mu. Kun san wato ana son a ga malami kuma Allah madaukakin sarki ya wadata shi da abin da zai rayuwa, saboda kada ya kwaɗayin sa na talauci a matsayinsa na malami ya sa ya faɗa hannun wani fasiki fajiri wanda yake mai dukiya, ya dinga canja masa ra'ayi, kuma ya sa ya dinga fatawa da son zuciyarsa saboda wannan. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa a cikin littafinsa mai tsarki, yake cewa: "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa." Ku yi guziri domin mafi alkhairin guziri shine taqwa. Taqwa shine mutum ya kaucewa dukkan abin da Allah Tabaraka wa ta'ala baya so, ya fuskanci abin da Allah madaukakin sarki yake so a yi. Wannan shine takawa. Wata rana wani cikin magabata yake tambayar Abu Huraira, yake cewa menene ake nufi da kalmar takawa? Abu Huraira yake cewa, shin kana bin hanya mai kaya? Yace yana bi. Yace to in ka bi hanya mai kaya ya kake yi? Sai ce idan na bi gurin da akwai kaya nakan kauce, in kwa na bi gurin da ba kaya sai in bi. Abu Huraira ya ce zaka taqwa. Wannan shine ake nufi da wato ainihin takawa. Tafsirin Ali bin Abi Talib shine al-khawf min al-jalil wa rida bil qalil wal istidad li yawm ar-rahil. Shine tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma tanadar wani abu na alkhairi da mutum zai yi domin fuskantar Allah Tabaraka wa ta'ala, da kuma wato ainihin yadda da kaɗan. Wannan ma yana cikin takawa. Saboda haka takawa tana ƙarƙashin kalmar zuhudu. Dukkan mutumin da ka same shi taqiyul lillah, to zaka same shi galibi zahidi ne, wato yana da zuhudu, yana da wato ainihin gudun duniya. Allah ya ce wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Ku yi guzuri domin mafi alkhairin guzuri shine taqwa. A wata ayar Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ya ayyuhan nasu inna wa'dallahi haqqun fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ku mutane, inna wa'dallahi haqqun, haƙiƙa alƙawarin Allah gaskiya ne. Idan Allah madaukakin sarki ya alƙawari ya tsara mutum yana daga cikin waɗanda za su samu rahama, su samu rabauta ranar tashin alƙiyama, su samu aljanna, to wannan alƙawari na Allah gaskiya ne. Fala taghurrannakum alhayatud dunya, kada rayuwar duniya ta ruɗe ku, wala yaghurrannakum billahi algharur, kada kuma wani wato ainihin ya ruɗar da ku wanda yake mai ruɗi ga barin tafarkin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka kada mutum ya mayar da zuciyarsa wajen kwaɗayi, kada mutum ya mayar da zuciyarsa wajen wato ainihin hangen abin da wani yake da shi, ya kau da zuciyarsa da wannan, ya sa wa zuciyarsa tsoron Allah, kuma ya sa wa zuciyarsa ko yaushe ya wadatu da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi. An gane ko? Saboda haka duk wanda ya zamanto duniya ita ce a gabansa, to wannan duniyar ba zai same ta ba. A nan gurin akwai hadisai da dama wa'anda suka tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na farko akwai hadisin Zaid ibn Thabit, hadisin da ya tabbata a cikin Sunan Ibn Majah, wanda Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya inganta hadisin, kuma hadisin yana cikin littafin Tabarani, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, hadisin Zaid bin Thabit, man kanat ad-dunya hammahu farraqa Allahu alaihi amrahu وجعل فقره بين عينيه ولم يأته من الدنيا إلا ما كتب له، ومن كانت الآخرة نيته جمع الله له قلبه وجعل الدنيا وجعل غناه في قلبه وأتته الدنيا وهي راغمة. Wannan shine lafazin hadisin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kanat ad-dunya hammahu, duk wanda duniya ita ce take gabansa, shi ba abin da ya sani sai dai duniya, sai dai abota ya mu'amala da mai abun duniya. Farraqa Allahu alaihi amrahu, Allah zai tarwatsa al'amarinsa.
Allah zai tarwatsa al'amarinsa, zaka same shi baya cikin nutsuwa. Sannan wa ja'ala faqrahu bayna aynayhi, Allah zai sanya talaucinsa tsakanin idanuwansa. Wato abin da ake nufi a nan gurin, koyaushe yana tare da talauci. Idan duniya ce a gabanka, to Allah zai sanya koyaushe mutum yana tare da me? Talauci. Sannan walam ta'tihi dunya illa ma kutiba lahu, duniya ba za ta zo masa ba sai abin da aka tsara masa. Duniya ba abin da zai samu sai abin da Allah ya rubuta masa. Idan Allah ya yi zai dawwama yana facin mashin da keke, haka zai karata. Kuma babu tsoron Allah, kullun duniya ce a gabansa. Abin mamaki, zaka samu mutum yana cikin talauci amma kullun san duniya ne a cikin zuciyarsa. A mutum ya zamanto ya fi karkatar da al'amarin lahira. Sannan duk wanda wato lahira ita ce niyyarsa, Allah maɗaukakin sarki zai tattara wato ainihin zuciyarsa kuma ya sanya wadatarsa a cikin zuciyarsa. Kuma wa atathu dunya wa hiya raghima, duniya za ta zo masa tana durƙusawa, tana mai neman wato ainihin gata ta kawo kanta. Saboda haka zai samu abin da yake so, zai samu abin da yake so. Wannan hadisin kenan. A wannan yana nuna mana kenan mutum kada ya damu da sha'anin duniya, kada ya damu da sha'anin duniya. Akwai hadisi, hadisin Abi Sa'id al-Khudri, wanda ya tabbata a cikin Sunanun Nasa'i da Sahihu Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: inna ad-dunya hulwatun khadira wa inna Allah ta'ala mustakhlifakum fiha fayanzura kayfa ta'malun, ittaqu ad-dunya wattaqu an-nisa. A ruwayan Nisa'i, yani fama taraktu ba'di fitna adarra 'ala ar-rijali min an-nisa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ad-dunya hulwatun khadira, ita duniya wani abu ne na ado wanda yake mai gashi in ka kalle shi zai baka sha'awa. Wani abu ne wanda in ka kalle zai baka sha'awa, kamar ciyayi ne ka zo ka kalle su ga sunan liblib sun yi koraye, sun burge ka a cikin lambu ko gona. Sai ce wa inna Allah ta'ala mustakhlifakum fiha, Allah zai sanya ku ku zamanto mamaya gurbi a ban kasa bayan wasu, ku kuma za ku zo ku gaji wasu daga baya. Za ku zamanto kun yi shugabanci, kun zamanto jagorori. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa yanzura kaifa ta'malun, sai Allah ya duba ya ga me za ku yi. Ga duniyar an ba ku, sai a duba a ga me za ku yi. Sai ce ittaqud dunya wattaqun nisa, ku kiyayi duniya da san duniya da san abun duniya, kuma ku kiyayi mata. A ruwayan Nasa'i, fa ma taraktu ba'di fitna adarra 'ala ar-rijali minan nisa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ban taɓa barin wata fitina bayana ba da tafi cutar da mazaje sama da mata. Wato mutum ƙoƙari yake ya samu abun duniya domin ya shagaltu da mata da sauran abubuwa na kawa waɗanda ba su dace ba a rayuwarsa, ba za su amfane shi a lahirarsa ba. Kamar yadda muka faɗa shine wato tarkun ragbati bima la yanfa'u fi dar al-akhirah, mutum ya bar kwaɗayi cikin abin da ba zai amfane shi a lahira ba. Idan ka san abu ba zai amfane ka a lahira ba, sai ka bar shi. Wannan shine abin da ake so. Kuma idan mutum ya yi wannan, ya riga ya kuɓutar da kansa. Allah ya datar da mu. Akwai hadisi da ya tabbata a cikin Musnad na Imam Ahmad. Hadisin yana cikin Sahihu Ibn Hibban, Sahih na Imam Al-Hakim da Sahihu Targhib, kuma Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya inganta hadisin, hadisin Abi Darda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma tala'at shamsun illa bu'itha bi jambatayha malakani yusmi'ani ahla al-ardi illa ath-thaqalayn fayaqulun ya ayyuha an-nas halummu ila rabbikum fa inna ma qalla wa kafa khairun mimma kathura wa alha. Wannan shine hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, hadisin Abi Darda wanda na gaya muku takrijin sa. Babu wata rana da za ta bullo qattu tunda ake face wato a gefen wannan ranar, gefenta guda biyu za a turo su mala'iku. Mala'ikun nan za su zo su dinga magana, suna ji yadda duk wanda yake a aban ƙasa, banda mutum da aljan, su ne kawai ba sa ji. Amma dukkan wata dabba da take yawo a ban ƙasa tana jin wannan maganar. Ya ayyuhan nas, ya ku mutane, halummu ila rabbikum, ku koma izuwa ga Ubangijinku, ku taho izuwa ga Ubangijinku. Fa inna ma qalla wa kafa, abin da yayi karanci ya ishe ka, khairun mimma kathura wa alha, shi yafi alkhairi sama da abin da yayi yawa kuma ya shagaltar da kai. Alhaakumut takathur, ko shi yafi alkhairi sama da abin da ya zamanto mai yawa kuma ya shagaltar da mutum. Saboda haka idan ka wayi gari da ₦200, wannan 200n za ta ishe ka ka yi abin da yake gabanka na rayuwa, ka kashe matsalar gabanka. Wannan shi yafi alkhairi sama da ka wayi gari ka je ka tambayi wani mutumi.
An fahimta ko? Wato ainihin bawa ba zai gushe ba, zai dinga zuwa yana roƙon mutane har ya zo ranar alƙiyama, wa laysa fi wajhihi muz'atu laham, zaka samu babu tsokan nama a fuskarsa saboda yana yawan roƙon mutane, ya roƙi mutane da Allah a taimaka min kaza da sauransu. Wannan ko shakka babu kaskanci ne, kuma ba a son bawa ya dinga yi. An fahimta ko? Sannan hadisi ya tabbata a cikin wato ainihin Sahihu Muslim, hadisin Abi Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yaqulu al-abdu mali mali, fama lahu min malihi illa thalathun: ma akala fa afna, aw labisa fa abla, aw a'ta faqtana, ma siwa dhalika fa huwa dhahibun wa tarikuhu lin-nas. Wannan hadisi na Abi Huraira yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce bawa zai dinga cewa dukiyata, dukiyata. Shi kawai abin da yake kira dukiyarsa, ina kuɗi na, ina kuɗi na, na tashi na bar 1000 aljihuna, waye ya ɗauke min? Shi ba abin da ya sani sai kuɗi, abin da ya sani kawai kuɗi. In an zo ana magana, ba abin da ya sani sai kuɗi. Sunansa yani Abdul Dinar, bawan kuɗi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu abin da yake da shi, fama lahu min malihi illa thalathun, ba abin da yake da shi a dukiyarsa sai abu uku, shi kadai ne wannan abun uku kawai. Ma akala fa afna, abin da ya ci ya kasa yadda shi ya kare, aw ma labisa fa abla, ko abin da ya sanya na tufafi ya tsufa ya rididdige, aw ma a'ta faqtana, ko abin da ya bayar ya wadatu. Wa ma siwa dhalika fa huwa dhahibun wa tarikuhu linnas. Abinda ba wannan ba zai tafi ya barwa mutane ne. Duk abin da mutum ya tara, in mutum ya tara biliyan 100, ya kalli unguwan nan gaba ɗaya ya ce duk gidajen unguwan nan nasa ne, zai mutu, in ya mutu za a ɗauke shi da wannan gidajen? Yana da motoci guda 100 na hawa da tireloli ya bari, yana ta alfahari, shi fa yana da tirela 1000, yana da wannan, duk ba alfahari ba ne. Idan ya mutu ya za a yi? Kun taɓa gana an ɗauki makara da tireloli da gidajen mutum da kuɗaɗensa? Ba a yi. Idan ya bar miliyan 10 a banki, ba za a tafi da miliyan 10 nan ba ko? Abin da dai ya bari shine zai gani. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Akwai hadisin Abi Dharr da yake cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisi ne ingantacce. Wata rana Abi Dharr yake cewa muna tare da manzo Allah sallam, muka fuskanci Harra a Madina, sai da muka zo Uhud, mun zo daidai wajen dutsen Uhud, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya Aba Dharr, ya kai Abu Zarrin. Sai Abu Zarr ya ce labbaika ya Rasulullah, ina amsa maka ya manzon Allah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli dutsen Uhud yake cewa ma yasurruni anna indi mithla Uhudin hadha dhahaban wa indi minhu dinarun illa shay'un arsuduhu lidainin illa an aqula fi ibadillahi hakaza wa hakaza wa hakaza an yaminihi wa an shimalihi wa an khalfihi. Thumma sara innal aktharuna humul muqillun illa man qala hakaza wa hakaza wa hakaza an yaminihi wa an shimalihi wa min khalfihi wa qalilun ma hum. Thumma qala li makanak la tabrau hatta ati. Wannan shine lafazin hadisin. Yake cewa ya kai Abuzar, wallahi ba zai mun daɗi mai farin ciki ya zamanto ina da zinare kwatankwacin girman wannan dutsen Uhudin, amma tamdi alaihi thalisatun wa indi minhu dinar, in yi kwana uku a gurina akwai dinare daga cikin wannan abin, ba zan bar komai ba sai abin da zan ajiye shi domin me? Don biyan bashi. Wani ya zo yana so a taimaka masa a biya masa bashi, sai a aje wannan saboda taimakon biyan bashi. Face sai na ce hakaza wa hakaza wa hakaza, ɓangaren dama na wannan a bashi, ɓangaren hagu na wannan a bashi, baya na wannan ku miƙa masa. Maza Allah ya ce innal aktharuna humul muqillun, mafi yawanci su ne, su kaɗan ne, wa qalilun ma hum, kaɗan ne daga cikin mutane masu yin irin wannan, kaɗan ne masu yi. Daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tsaya a nan, karka bar gurinka har sai na zo. Aka je aka dumbuzo masa aka bashi.
Wannan yana nuna mana zuhudu na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani mai zuhudu da ya wuce manzan Allah? Babu wani mai gudun duniya da ya wuce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin Bukhari, hadisin Abi Huraira, manzan Allah yake cewa Allahumma ja'al rizqa ali Muhammadin quta wa fi riwayatin kafafan. Allah ka sanya arzikin iyalan gidan Muhammad sallallahu alaihi wasallam su zama abin da za su ci. Arzikinsu abin da za su ci. Ba shi ne ake cewa qutu yaumin ba? In ya samu naira 400 ko 500 a yau, ya riga ya me? Ya riga ya ci, shikenan ta riga ta wuce. Ta riga ta wuce. Baya buƙatar wai sai ya ƙara tara wani abu da zai ci gobe. Allahumma ja'al rizqa ali Muhammadin quta. Allah ka sanya arzikin iyalan Muhammad sallallahu alaihi wasallam su zama abin da za su ci ne. Ma shabi'a min khubz sha'irin yawmayn mutataliyayn hatta faraqa ad-dunya. Hadisin Bukhari, in ji Aisha radiyallahu anha ta ce, wato gidan manzo Allah ba a taba ƙoshi kwana biyu ba, ko manzo Allah ya ƙoshi kwana biyu ya ci ya ƙoshi wallahi hatta farqa duniya. La tuqadu an-naru fi baitihi thalathata ahilla. Sai ai wata uku ba a dora tukunya a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kai ko yanzu aka da rana ba a dora tukunya ba ka ringa gunguni ni yoro kaza da kaza da sauransu. Amma manzo Allah sai ai wata uku ba a dora tukunya a gidansa ba sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda ya kai manzo Allah zuhud? Ba wanda ya kai shi. Ga mulukul ard, ga futuhat da aka samu, ga abubuwa da ya kawo masa wato jizya daga gurare, malum min al-bahrain da sauransu. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu ruwansa da su. Baya tashi sai an rabe wannan dukiyar gaba ɗaya. A samu kuɗin wani ana bin sa bashi cikin sahabbai, manzo Allah ya ba da ya ce je ka biya bashin ka. Abubuwa da dama ga su nan. Bai damu da duniya ba ta gabansa. Ga kuɗin amma baya gabansa. ‘Yan uwa, ku daina son kuɗi sosai. Wallahi kada kuɗi ya zamanto a zuciyarka, ya zamanto ba komai ba a rayuwarka. Ga shi dai bukatunka za ka kashe na gabanka, amma ba abin da ya dame ka da shi. Kada ya zamanto hamminka shine me? Shine dukiya. Idan hammin mutum ya zama shine dukiya, kun ga ya shiga uku, sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Anas dan Malik. A wata rana Anas dan Malik yake cewa na shigo a gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da daddare, sai na tarar da sahabbai ga manzo Allah ya daure cikinsa saboda ya daura cikinsa. Ina zuwa na tarar da sahabbai ga su a zazzaune. Nace a yaya manzo Allah ya daure cikinsa? Suka ce yunwa ce ta sa ya daure cikinsa. Yunwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ji, bai ci abinci ba. Ya daure cikinsa. Anas dan Malik ya ce take a lokacin sai na tashi na tafi gidan Talha. Ina zuwa gidansa, wato mijin Ummu Sulaim kenan. Ina zuwa gidansa na ce to ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam can ya daure cikinsa saboda na tambaya an ce yunwa ce. Take Talha ya shiga cikin wato ya shiga gurin matarsa Ummu Sulaim. Abu Talha ya shiga gurin matarsa Ummu Sulaim. Yana shiga gurin Ummu Sulaim sai ya same ta, sai yake cewa da ita akwai wani abu. Sai take cewa to indi kisarun min khubzin wa tamarat. Ce akwai wasu 'yan gutsuran gurasa da wani ɗan gutsuran waina sai kuma 'yan dabinai. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo shi kadai to sai ya ce ƙoshi. Wa in jaa ma'ahu akharu qalla anhu. Idan ya zo tare da wani to abincin ba zai isa ba. To kuma sahabban manzo Allah su wajen 80 ne tare da manzo Allah, haka suka tashi suka bi shi su ma duk yunwa suke ji, radiyallahu anhum ajma'in. Haka suka je manzo Allah ya sanya albarka abincin, kowa ya ce koshi, yan gidan kowa ya ce koshi. A takbir. Mahallu shahid na wannan hadisin shine zuhudin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko zuhudin da yake da shi, zuhudin da yake da shi. Hadisin Abi Huraira da yake cikin Sahihul Bukhari da Muslim, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito, sai ya tarar da Sayyidina Abubakar, su ma sun fito. Sai ce ma akhrajakuma hadhihi as-sa'a min baitikuma hadhihi as-sa'a, me ya fito da ku daga gidajen ku wannan lokacin haka da daddare? Suka ce wallahi yunwa muke ji ya Rasulullah.
Sai ce wallazi nafsi biyadihi akhrajakum alladhi akhrajani. Ce wallahi abin da ya fito da ku shi ya fito da ni. Akhrajani alladhi akhrajakum. Abin da ya fito da ku shi ya fito da ni, ni ma yunwa nake ji. Sai na Bakar da Umar fa yunwa suke ji, sun fito suna yawata, manzo Allah ya gansu. Ce wallahi abin da ya fito da ku ni ma shi ya fito da ni, yunwa nake ji. Sai ya ce ku tashi mu tafi. Suka tafi gidan wani mutumi, wato mutumin Madina. Suna zuwa gidansa suka samu baya gida. Matarsa ta ce, tana ganin manzo Allah ta ce marhaban wa ahlan, a madalla, ahlan wa sahlan, ma marhaban wa ahlan. Sai manzo Allah ya ce ina wane yake ne? Sai take cewa yani dhahaba yasta'dhibu lana alma, ya tafi ya je samo mana ruwa da za mu sha. A wannan lokacin sai gashi mutumin nan ya dawo. Yana dawowa ya ga manzon Allah da Abubakar da Umar radiyallahu anhuma. Yana zuwa sai yake cewa kai masha Allah, ya ce kai yau ba a taɓa samun mutumin da ya yi baƙi ya samu albarkacin baƙi sama da ni ba. Wanda dai ya samu saukar baƙi ya samu albarka, gaskiya yau babu kamar ni. Ko akwai kamar sa? Babu. Take tashi ya je ya ɗauko dabino da abin nan da gurasa da menene ya kawo da ruwa, ya kawo ya aje a gaban manzo Allah da sayyidina Abubakar da Umar. Kuma ya ɗauki wuka. Manzo Allah ya ce a'a, ka dai kiyaye ka ɗauko wacce ake wato ainihin tatsar haka nonanta ana amfani da shi. Ya je yanka musu akuya ya kawo musu. Aka kawo ga naman, ga dabinan, ga ruwa, ga manzo Allah, ga sayyidina Abubakar, ga Umar. Suka ci suka ƙoshi, sai suka ci suka sha. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli sayyidina Abubakar da Umar, yace wallazi nafsi biyadihi la tus'alunna an hadha an-na'im yawm al-qiyamah. Yace na rantse da wanda raina take hannunsa, hannu wanda ya dace da shi, za a tambaye ku akan wannan ni'ima ranar alkiyama. Wace ni'ima? Da naman nan da suka ci, da wannan dabinan da ruwa da suka sha suka koshi. Amma kai yanzu zaka ci abinci, ka zuba nama, manya-manyan nama guda biyar, ga salad, ga tumatiri, ga wani lemo nan a gefe. An fahimta ko? Ka ci ka ƙoshi, ka yi gyatsa, ka koma gefe, ba abin da ka sani sai dai ka saba wa Allah. To wannan ni'imar sai Allah ya tambaye ka wallahi. Mutum ya gina gida dan ƙareren gida mala yana jin daɗi, in har bai kiyaye ba wallahi sai Allah ya tambaye shi, sai Allah ya tambaye shi. Saboda haka Allah ya sanya mana wadatar zuci, kuma Allah ya sanya mana tsoronsa. A mu kiyaye yan uwa. Na'am, hadisi ya tabbata cikin Sahihul Bukhari, hadisin Abdullahi bin Amr, hadisin Abdullahi bin Amr yake cewa ma taraka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inda mautihi dirhaman wala dinaran wala abdan wala amatan wala shay'an illa baglatahu albayda allati kana yarkabuha wa silahahu wa ardan ja'alaha li ibn sabili sadaqa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin mutuwarsa, manzo Allah da ya mutu bai bar dirhami ba, ku ce ɗaya, bai bar dinare ba, bai bar bawa ba, bai bar baiwa ba, bai bar komai da za a gada ba, sai wata wato wata alfadar goli ake cewa ko mene mana alfadararsa fara wanda yake hawa, sai makaminsa, sai wata ƙasa, wata gona da ya batta sadaka ga matafiya. Su kaɗai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bari. Wayannan abubuwan kawai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bari. Saboda haka ya gadar da duniya, ba abin da ya bari. Saboda haka kuma ku ji tsoron Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Bukhari yake cewa, la hadisin Muslim afwan, la tanzuru ila man huwa asfala minkum, la tanzuru ila man huwa fawqakum, unzuru ila man huwa asfala minkum fa huwa ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaikum. Kar ku kalli wanda yake sama da ku, ka kalli wanda yake ƙasa da kai. In dai abun duniya ne, kar ka kalli wanda yake sama da kai, kalli wanda yake ƙasa da kai. Wannan shi yafi dacewa, kar ku wulaƙanta ni'imar Allah akan ku. Saboda haka kullun ka dinga duba a wanda yake ba shi da shi, wa kafi. Kar ka dinga hango wane ya fi ni kuɗi, wane yana da mota ban da mota. Idan kana da keke, hango wanda yake zuwa bakin titi a ƙasa. Kun fahimce ni? Idan kana da mashin, ringa hango wanda yake da keke, ka ɗauki cewa ni'imar kai fa Allah ya ma mi maka ni'ima sama da shi. Ba haka ba ne ba?
Idan misali kana da mota, kar ka ringa hango mai jirgi, hango mai mashin, ka fi shi ni'ima ko? Shine la tanzuru ila man huwa fawqakum fa huwa ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaikum. Wannan shi yafi dacewa. Wata rana Abdullahi dan Umar yake cewa akaza Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bimankibi faqala kun fi dunya ka'annaka garibun aw abiru sabil. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama kafadata, sai ya ce ka zamanto a duniya kamar me? Kamar bako ko wanda zai tsallaka titi. Shi sa manzo Allah ya ce ma ana fi dunya illa karakibun istadalla tahta shajara thumma raha wa tarakaha. Yace wallahi ni ba komai ba ne a duniya face wani mutumi ne matafi, ya samu wata inuwa ya huta, bayan ya huta ya kama hanya ya tafiyarsa. Manzo Allah bai ɗauki duniya komai ba. Shi duniya ba gurin zama ya ɗauke ta ba, tunda dukkan mutumin da yake bako ai zai tashi ya tafi ko? Zai tashi ya tafi. To shi za kai ma ake so a zama, yani kun fi duniya ka annaka garib aw abir sabil, ka zama a duniya bako ko wanda zai tsallaka hanya, wanda tsallaka titi. Yanzu misali kai ne zaka tsallaka babban titi, kun fahimta? Titin da motoci suke wucewa, menene hankalinka yake kaiwa? Hankalinka yana kaiwa ka ga ka tsallaka bakin titi ko? To haka zaka ɗauki duniya. Kawai ba abin da kake tunani in ka zo tsallaka titi ka je randa ko kuma ka tsallaka ka kuɓuta. Baka tunanin cewa in wani abu naka ya faɗi zaka tsaya ka ɗauka, saboda mota za ta iya zuwa me? Za ta iya buge ka. To shi sa kun fi duniya ka annaka garib aw abiri sabil. A cikin nasihar da yake cewa shi a wato Abdullahi dan Umar yake cewa idza amsayta fala tantazir sabah. Idan kai yammaci to kar ka ringa jiran wai da safe. A'a, koyaushe ka zamanto kana tare da Allah. Sannan wa idza asbahta fala tantazir al-masa. Idan kai wato kawaye gari kar ka dinga jiran wai sai safiya ta yi. Ka zamanto kana aikin alkhairi. Kar ka ringa sa burin in an jima zan yi kaza. A'a, zaka iya mutuwa. Wa khudh min sihhatika li maradik wa min hayatika li mautik. Ka amfani rayuwarka saboda rashin lafiya, kuma ka amfani wato ainihin duniya saboda mutuwa za ta iya zuwa. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mutum ya kiyaye Allah Tabaraka wa ta'ala koyaushe yana kula da shi. Kuma mutum zai iya wato ainihin zarmewa ya fada cikin wani abu wanda Allah Maɗaukakin sarki baya so. Shi sa hadisi, akwai hadisi da yake cikin Arba'un Nawawi cewa izhad fi dunya yuhibbaka Allah wazhad fi ma inda an-nas yuhibbaka an-nas. Wato ka guji abin da yake, ka guji duniya, ka zamanto mai zuhuda a duniya, Allah zai so ka. Kuma ka guji abin da yake hannun mutane, mutane ma za su so ka. Hadisin nan da'ifi ne ta ɓangaren isnadinsa, isnadinsa yana da rauni, amma kuma ta ɓangaren ma'anarsa, ma'ana ce mai kyau. Kun gane ko? Ma'ana ce mai kyau. Hadisin da'ifi ne, amma ma'anarsa tana da kyau. Idan ka gaji duniya sai Allah ya so ka. Akwai mutumin da zai guji duniya Allah bai so shi ba? Babu shi. Duk wanda ya ɗauki rayuwarsa duniya bata dame shi ba, al'amarin addini shine a gabansa, to Allah Maɗaukakin sarki zai so shi. Yau in ka nuna duk abin da ya shafi addini da tarbiyya ta musulunci shine a gabanka, to Allah Maɗaukakin sarki yana tare da kai, kuma Allah Maɗaukakin sarki zai so ka. Amma yau idan ka ɗauki al'amarin duniya shi ka saka a gaba, to shikenan sai Allah ya rabu da kai da duniyar. Man kana yuridu hartha al-akhirati nazid lahu fi harthihi, wa man kana yuridu hartha ad-dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Saboda haka wanda yake son duniyar lahirar, Allah zai ƙara masa ma. Wanda kuma duniya ce a gabansa, to zai zamanto ba shi da komai a lahira. Saboda haka mutum ya sanya wato buri kyakkyawa a cikin zuciyarsa. Musamman zan yi nasiha daga ƙarshe, tunda na ga lokacin yana tahowa, lokacin wato ainihin gajere ne. Akwai wato ‘yan uwa ɗalibai gaba ɗaya zan muku nasiha, musamman abin da ya shafi mata ko samari. Zan fara daga kan samarin sai kuma koma kan matan. Ina fatan samari suna jina na wannan makaranta mai albarka. Aglabiya za ka ga Mutum yana son yin zamantakewa misali da wani abokinsa, sai ka ga idan ka laluba ka ga abokin nan naka bashi da abun duniya, sai ga yana gudarsa, baya son yin mu'amala da shi, baya son hulɗa da shi. To ka guji wannan a zuciyarka. Idan ka sa wa zuciyarka cewa ba za ka dinga mu'amala da abota da mutum ba sai mai abun duniya, to ka riga ka gama cutar kanka. Dan duk mutumin da wata rana ya gano cewa saboda abun duniyarsa kake tare da shi, to za ka sha wulakanci, ba kuma za ku zauna lafiya da shi ba. Ba za ku zauna lafiya ba. Ba za ku zauna lafiya da shi ba. Saboda haka ka yi abota da mutum ba wai don abin hannunsa ba, saboda amfanin da yake da shi na rayuwa. Amfanin nan na ilimi ne. Duk wanda ka hanga ka hango bai damu da harkar ilimi, bai damu da harkar addini ba, asharalla shi ne a gabansa, babu abin da ya dame ka da shi. Yayi yamma kai gabas, ba ruwanka da shi. Ina fata an gane. Musamman wato 'yan uwana maza, wannan nasiha ce gare ku. Sai kuma 'yan uwa mata, musamman manya-manyan nan, ku ji tsoron Allah a cikin zuciyarku, kuma ku sani Allah zai tambaye ku. A galabiya mata suna da kwaɗayi da sa abu a rai, musamman 'yan mata na yanzu, abin da ya shafi aure, abin da ya shafi aure da zamantakewa da wanda za su yi aura ɗin misali. Alal aglab za ka samu mata a yanzu sun fi rinjayar da neman aure. Mace tana burin kullum addu'a da take, Allah Ubangiji, Allah ka kawo nagari, Allah ka miji nagari. Kun san me suke nufi da miji nagari? Shine mai abun duniya. A galabiyar 'yan mata an suka ce to Allah ya ba mu miji nagari, to zuciyarta abin da take nufi mai kwandala take so. Kullum tana addu'a, Allah ka bani miji zaujan salihan. Amma wani yana zuwa mutumin kirki, tana hangawa ta hango babu komai a tattare da shi, to fa ba za ta yarda da shi ba. To wallahi kuskure ne wannan sosai kuke wa kanku mata. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah. Wato duniya wani dan jin daɗi ne, mafi alkhairin jin daɗi shine mace ta gari. Namiji yana addu'a Allah ya bashi mace ta gari. Ita mace ta gari, kamar yadda masu iya magana suke cewa, da arzikinta take zuwa. In Allah ya baka mace ta gari, to ba za ku taɓa tozarta ba. Wannan duniyar dai da ake so, in Allah da za a samu ta ƙarƙashin auren wannan macen ta garin da kai. Ke ma in Allah ya baki miji na gari, ba za ku taɓa tozarta ba. Alal aƙalli insha Allah Allah zai taimake ku, saboda an yi abin da kyakkyawan niyya. Saboda haka 'yan mata, ine muku nasiha, dukkan wanda za ki zaɓa a matsayin abokin zama a gare ki, to wallahi ki hango mai addini, ki hango mai tarbiyya, ki daina hango mai abin hannu, ki daina hango mai kwandala. Masu iya magana suka ce ba za ka taɓa samu matar talaka ta mutu saboda yunwa ba. A ce yau matar talaka ta mutu saboda yunwa, babu. Amma matar mai kuɗi takan iya mutuwa saboda wulakanci da cin mutunci da tozartawa. Wannan masu kuɗin da kuke gano, masu makama kan gidaje da manyan motoci, kun fahimta ko? Suna ruɗar ku. Wallahi idan sun aure ku sun kai ku, banda wulakanci ba abin da suke yi. Kina zaune zai je ya hango wata ya ƙaro miki, ke kin zama mu'allaka. Laysa bi mutazawwija wala yani mu'allaqa wala mutallaqa. Ke ba auren ba, ba saki ba, kawai an baki. Wulakanci kuke riska wallahi ga aglabiya. Amma Allah ya baki mai addinin kuma ga kwandalar, to sai ki gode wa Allah, ki ta sallah, Allah ya tabbatar da abin. Saboda haka da Allah abin da zan muku nasiha shine kullum ku dinga addu'a Allah ya baku nagari. Allah yana kawo nagarin, babu ruwanki da abin hannunsa, a'a kawai a yi abin kawai shikenan kai tsaye, magana ta ƙare. Wannan shine abin da yake cutar da 'yan mata, sukan barin damammakinsu alal aglab gaskiya, sukan barin damammakinsu. A manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Ko idan wanda ku ya zo muku a kun yarda da addinin sa da ɗabi'unsa, ku ba shi auren. In ba haka ba za a samu fitina da fasadi. Saboda haka ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku saka kyakkyawan niyya a cikin zukatanku. Ine muku fatan alkhairi, Allah ya ba ku mazaje na gari. Ina ga wa ila huna atawaqqaf, domin an ce da ni ne minti 40, ko ba na so in wuce Wato ainihin umarni na wannan makaranta mai albarka. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya fi mana. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah ya karya kafirci da kafirai. A wannan tsadace-tsadace da muke cikinsa a wannan rayuwa, Allah maɗaukakin sarki ya kawo mana sauƙi, Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari, Allah ya sanya mana albarka a wannan makaranta, ya ba mu zaman lafiya, ya ba mu cikakkiyar lafiya. Allah ya muku albarka gaba ɗaya. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله السميع العليم.